Matar Hassan, kashi na ɗaya, wallafar Ummu Fa'ad Humi, wanda ni Anti Mimi zan fara karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tashar tamu, ka taimaka ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode. Me zan maka? Duk ka dame ni da fitina, tun jiya ake abu ɗaya har safe ka ce bai ishe ka ba, wannan wace irin jaraba ce? Hassan da ke ƙoƙari ya ce an yi jarabar halar ɗina ne ai, dan me na biya naira na gugan naira dubban kuɗi har 10,000 kuɗin sadakinki. Sannan na sake yi miki akwati da zani, yo, dan iskanci irin naki Nisha, kina nufin kazan da na kawo a banza zaki ci? Wallahi baki isa ba, sunan kazar ci mu yi kuma sai mun yi, da wa za ka yi? Sai dai idan da katifa, wallahi ba dai ni ba. Haba, na gaji, banda mugunta ba abin da kake min. La aikin ladan shine mugunta? Ƙarya kike, ko kallonki na yi lada aka ce zan samu, bare na ce miki Nisha ina tumatirin kwandon albasa da tarugun sonki. Kai Allahu akbar, zo mu ji ɗumin juna, kin ji Nisha tawa? Wayyo jama'a, wai dan Allah Hassan kayi brush kuwa? Me kuma brush? Owo, na tuna, shi ma duk cikin kalaman soyayya ne. Ina buroshin ƙaunarki ya jawo ta sai ɗaki tana ihu, ya bi bayanta ya damƙo mata riga, suna kallon juna, ya kashe mata ido tare da cewa matata kin zama zare da allura, idan babu ke ta ya zan iya ɗinka kayan son ki da ƙaunarki? Hassan ka cika min riga, na ji na yarda, amma baka yi sallar asubahi ba, baka yi brush ba, haba dan Allah, kuma ko irin wankan nan da Baba Delu ta ce na riƙa yi idan ka taɓa ni ban ga kayi ba, a hakan dagaja dagaja da kai baki surwari zaka wani zo kana ce min kana min zancen soyayya, ni kike cewa ƙazami? Kau ya wanke ta da mari. Kuka Nisha ta saki mai ƙara, sannan ta ɗago ta kalle shi cikin tsiwa ta ce ka mari aurenka, ba na son ka, ƙazami kawai. Na mari me? Yarinya idan ma barci kike kwara ki farka, don wallahi baki isa ba. Cap, yo kina nufin 10,000 shi kenan kin canye su? Aiko za a yi buhun uba dan ba ni yarda. Tattara kayanta ta fara yi tana zuba su cikin wata katuwar kwalla. Zama dirshan yayi ya sa hannu a ka ya fara kuka. Da sauri ta sake kayan ta zo wurinsa. Ka yi shiru, na daina haɗa kayan. Yi haƙuri, ka san ina maka tifan tilororin motar sojojin mutuwar sanka, ba zan iya tafiya na barka ba dan ta matsitsi na. Hanye wallahi na ji daɗi wanga kalamai naki, kina fiddo su suna soken zuciyata da daɗi, zo ki ji. Raɗa ya mata a kunne, na ga ta turo baki tana kararansa. Ka san me ciwo suke min har da cizo na kake a kai. Ka yi ta tanɗe baki kamar tsohon maye, gundume me garjeje da kai, kana sosar abin da ake baiwa yara. Yo banda tsiya irin taki, ai ni ma yaro ne. Kin ga Ilu ya ce min idan ina miki zaki ƙara sona. Tashi tun kafin zakin kazar nan ta jiya ta ƙare. Rike mata hannu yayi zuwa gado, can na hango Nisha na faman toshe baki, na dawo ƙofar ɗaki na yi zamana. Bayan awa 2 na sake jiyo ihun Nisha, da sauri na ɗauki biro na na shiga, sai na gansu ta sha ɗamara, shi kuma ya riƙe mata hannu. Wayyo goggo, dan Allah ki zo, kashe ni zai yi. Au da soyayyar zan kashe ki? Aiko da kin more tunda zaƙin soyayya ta zai sa ki mutu. Inye wayyo ya sun azaba dai tun jiya, yanzu kayi ka kuma cewa za ka yi wani idan ka cinye 10,000 ba. Dan Allah goggo ki zo. Hassan lafiya kuwa nake ta jin ihun Shatu? Lafiya lumi goggo, wasan soyayya muke. Ko matata? A'a walla wuya kaɗai yake bani. Kin ga goggo ɗazu fa ya sambace ni, yanzu ma zai kuma, ni kuma na gaji, ƙaha ta ciyo. Ka cika ta na ce ko baka ji? Wai Hassan sai yaushe za ka yi hankali? Shekaran jiya, au shekaran jiya za ka yi hankali? To ɗan sake ta kaji ko Hassanu? Goggo ɗan gayu mijin Shatu yar boko. Ke Shatu yi masa bokon zai sake ki. I love you mobolin. I love you tana nufin wato I love you my darling. Wayyo kirjina, wayyo goggo riƙe ni ƙirji. Subhanallahi lafiya na shiga uku, za ki kashe min ɗa, wallahi ina son shi duk da ya kasance wawa, gashi kin kashe shi.
Wash gwaggo, kibiyar santa ta ƙara wurgo min. Yana zuwa ya cakami ƙirjin ƙirjin. Baki ji yadda na ƙara santa ba. Ash Hassan, ashe dama ba ƙirjin gaske ba ne, ni kam kun ga tafiya ta. Gwaggo na tafiya Hassan ya kai hannu zai damƙo Nisha. Ka bari mana Hassan, dan Allah ka bari, kaga tashi mu tafi toilet. La Nisha, kin ga kin ƙara kashe ni da ƙauna, ki ji fa wai na tashi mu tafi toilet. Gaskiya ina toilet ɗin son ki, ni ma ina son ka, ban ɗaki nake nufi, amma ka ce kana ban ɗakin sona. Yi haƙuri matata, I love you sosai da yawa, taho mu tafi, ka ji my darling. Hannunsa ta kama suka shiga toilet, ta ɗauko brush ta wanke masa baki, tana yi tana masa wasa, ta masa alwala sannan suka fito. Suna fitowa ya ja ya tsaya yana bubbuga ƙafa. Lafiya kuwa, me ya faru kuma? Ba ke ce ba, me na maka? Kin kiki goya ni. Hassan, goyo jibgege da kai zan goya? In ye yi shiru, zo ka hau, ka ji masoyina, ka san bana son ganin kukanka. Tana tsugunnawa ya ɗane yana murna suka shiga ɗaki, ta sauke shi sannan ta kalle shi ta ce, ka yi sallah raka'a biyu za ka yi kaji, ka yi niyyar yin sallah asuba, muddin kana son na riƙa yi maka irin abun nan na ɗazu sai ka yi sallah a nutse, kaji ko mai farfesu? Ni ba zan yi ba, kin daina yin irin magana na Ni ba zan yi ba, kin daina yin irin magana da na ƙi. Yi haƙuri mu ƙosai, I love you more bowling. Hi hi hi, ina son ki Nisha, ina miki ƙauna irin ta jaki da ɓera. Na gode. Za ka iya yin sallah a tsaye ko za ka zauna? Ni ai yanzu ba yaro ba ne. Ke da gwaggo kun ce na girma ko? Eh, ka girma, bismillah. Tana zaune tana kallon yadda yake sallah cikin nutsuwa. Wasu siraran hawaye suka fara bin fuskarta. Yana kai ƙarshe ya fara addu'a. Allah na roƙe ka, ka bar min Nisha, ka sa na siya mata motar jirgi, na siya mata, ka hana ni guduwa kamar yadda iyayenta suka barta saboda ta aure ni. Allah na gode maka da ka bani Nisha yar gayu. Barin addu'ar yayi ya juya yana kallon ta ya ce, ina ƙaunar ki kamar yadda tinkiyata ke ƙaunar yaranta, amma kin san me? A'a, sai ka faɗa. Ina son tinkiyata, amma haka goggo ta sa aka yanka ta, sai da na kuka sosai. Ka yi haƙuri, zan siya ma sabo, ka zo mu tafi mu gaishe da goggo ko? Maƙe ka faɗa yi alamun ba za shi ba. A'a, ba za ni ba, ni abun nan nake so, na shiga uku. Hassan, ba mu yi breakfast ba, ta yaya kake so mu samu ƙarfi? Kaga juyo ka kalle ni. Yana juyowa ta bashi hot kiss a baki. Shiru yayi bai ce komai ba. Ya dai mutumina, ina broka pass ɗin. Ni ma da kika man abin nan sai na ji yar a jikina, na ji kuma ina son abin nan, zaki yarda? Gaskiya a'a, na ƙi. Kai fa jaraba ce da kai wallahi. Da na san haka kake da ban aure ka ba, wannan ai mugunta ne, haba da wanne zan ji? Fitowa ta yi da gudu zuwa ɗakin gwaggo, ta zauna tana haki. Gwaggo ta ce, sannu Shatu, kina ƙoƙari, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Na gode, na gode, na ga yadda ke ma kika koma tamkar shi, har da Hausan garinmu duka kina yi. Gaskiya na gode, sai dai ki dai ƙara haƙuri. Hassan bai san rayuwar aure ba da yadda take, na sa Ilu ya koya masa, ki yi haƙuri. Gwaggo, Husaini handsome guy ne, ga kyau, ilimi da jan aji, wallahi na tabbata lalura ce ta maida shi haka. Ina son sa kuma zan zauna da shi a haka duk rintsi da tsanani, ba za ku taɓa ganin fushi a fuskata ba. Gwaggo, duk 'yan matan Oxford University suna son Hussein, kaddara ce ta raba mu, amma ko a yanzu ban cire rai da rama Allah a gare shi ba. Ke kam bakinki ya saba da Hussein, Hassan sunansa. Shikenan gwaggo, Hassan lokacin da gaskiya za ta bayyana na tabbata za ku gane ba ni da taɓin hankali. Ya salam, me nake ji kamar kukan Hassan? Eh, shine, me ya same shi? Rige-rigen fitowa suka yi daga ɗaki ta da gwaggo. Wajen Hassan suka nufa suna tambayar sa lafiya yake kuka. Ni wallahi da na kalli gemun wannan bunsurin sai na tuna da gemun wannan jibgegen mutumin. Gwaggo, kalli ki ga da ya ce me sak wannan sun tumeman. Ka ci gidanku na ce, ka ci gidanku, ashe baka da hankali, sirikinka ne sun tumeme. Hassan, me yasa kake faɗin haka? Ba kyau kana faɗawa babba irin haka, ka daina kaji.
Naƙi. Kin yarda idan na daina zaki min irin abin da kika min ɗazu? Irin haka mana. Ya manna mata kiss, kunya ta kama ta a gaban Goggo. Dumaman tuwo Goggo ta kawo musu da kunu, suna ci suna hira. Hassan na ɗauka kofin kunu ya ce, "Ye, wasan soyayya soyayya." Ya riƙe zubawa Nisha tun daga saman kanta har ƙasa. Magana ta yi kasa magana ta yi, numfashinta na neman ɗaukewa saboda azabar da ta ji. Matar aure gaskiya, ku gwada yi wa oga irin wannan wasan soyayyar ku ga yadda za ku samu kyauta ta musamman. Yana ganin ta rufe fuska ya kwashe da dariya har da tafawa yana cewa, "Sege Nisha, an ji zaƙin soyayya ta," har da lumshe ido. Gwaggo da ke tsaye ta ce, "Kai wai wa ya faɗi ma irin wannan wasan ake cewa soyayya? Hassan, ka kiyaye ni, idan kuma ka ƙi zan sa ɗaure min kai na zane ka, kaji na gaya ma." Yi haƙuri Gwaggo, na daina. Nisha, ki yi haƙuri kin ji, ba zan ƙara ba. Ki kalle ni ki ce kin haƙura, kar ki yi fushi don Allah. Cikin fushi ta tashi zuwa toilet ta wanke jikinta, sannan ta tashi ta shiga ɗaki za ta sauya kaya da ke jikinta. Sai da ta gama cire na jikinta tsaf sai ga Hassan ya shigo. Ganinta a haka ya sa shi yin sauri zuwa gare ta. Ni dai daga nan na bar musu ɗakin. Bayan sun fito ya ƙura mata ido yadda take kuka, shi ma ya fara kuka. Kuka suke sosai. Can Nisha ta ga nashi kukan na son ya fi nata, ta ce, "Mijina, me yasa kake kuka? Alhalin rarrashi na ya kamata ka yi, sai gashi kai ma ƙato ka sa ni a gaba kana ta kuka. Ni yadda kike buɗe ƙaton baki kike kuka shine kawai ya tsorata ni. Wallahi da na san haka kike da ƙaton baki ba zan taɓa yarda na ba da 10,000 ta ba. 3,250 ya kamata a ce na ba da, amma aka cuce ni har 10,000." Kut, ni zaka cewa mai ƙaton baki? Ai gwara da ni ƙaton baki ne kaɗai gare ni, kai kuma fa bakinka kullum kana zubar da yawu. Ga ka ƙafarka ba lafiyayya ba, dan ma dai kawai kana da kyau. Ye, ina da kyau kika ce, ko wani aure zan kuma, ai yanzu na yi hankali tsab zan iya riƙe ta. Ka je ka yi ta yi. Ta sauko daga kan gado za ta fita, ya damƙo ta ta faɗa kan ƙirjinsa suna kallon juna. Ina za ki ki bar ni? Kin san yadda nake bala'in son ki? Kin san yadda nake jin ki cikin bangon bahagon bawon zuciyata? Ina ƙaunar ki. Kin zama min madaran mai shayi, ga ki tamkar raken rake, ga zaƙi ga ruwa. Hassan, ban gane ba. Ga me ga zaƙi ga ruwa ba? He he, ke nahiya ce, ba za ki gane ba. Ina jin ki kamar tsiren ubale da yaji kuli. Sanki ya zama min tsinken da goggo ke cire min dauɗan haƙorata. Duk fushin da nake, kalamanka suka sanya min zuciyata. Kaga zo ka ji, wanka za ka yi yanzu ka je, kuma daga yau a ƙasa za ka riƙa kwana. Kaga jiya sai da ka sa min kaina ciwo ko? Ƙara rungume ta yi sai da ta yi ‘yar ƙara sannan ya ce, "Ya haƙuri, yau zan baki mamaki, da kaina zan yi wannan wankan kuma na zo na yi sallan isha raka'a huɗu ko? A'a, azahar ne yanzu za ka yi, kuma kaga idan ka yi wanka ba sai ka kuma yin alwala ba, ka zo ka yi sallah. Ni dai a wannan ƙwallon zan yi tawa sai na watsar a kwata. Ni ma a ciki zan yi." Kafin ta ce wani abu ya fara cire kaya. Aiko ya yi wankansa cikin kwalla ya gama ya sa kaya, ita ma ta yi sannan ta ɗauka ta zubar. A kwana a tashi ba wuya Nisha da Hassan sun kai wata 2 da yin aure. A yau na ga Hassan ya ɗauko keken guragu ya zauna ya kalli Nisha da ke ƙoƙarin saka masa hula a ka. Ta kalle shi sosai ta ce, "Ka yi kyau my handsome, I love you so much. Please, ka san me murmushinka yana sa ni kendir ɗin zuciyata narkewa, sai na ji kamar kar ka fita. To wai ma a ina kake sana'ar taka? Ke ma aikin yi kyau my so son, I love you so son." Ye, na iya turanci ko? Ka iya sosai ma, har ma ka fi ni. Ni ban fi ki ba, wallahi ban fi ki ba. Sai kuka. Nisha na ganin ya fara kuka ta yi saurin share masa hawaye tare da girgiza masa kai. Ka yi shiru, na fi ka iyawa, kada ka lalata kwalliyarka. Ai yau a gurin bara na san zan yi kasuwa, kin ga zan samo kuɗi da yawa na siya miki alawa ɗan ta matsitsi Ɗan sululu zaki ci ko? Zan ci mana, amma da matsala. Na ɗauka mijina yana son yin koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa ba za ka nema na kanka ba har sai ka yi bara? Kin taɓa ganin masaki irina yana sana'a? Ta ya ma zan fara yin sana'ar? My susum, wato yana nufin my handsome, ki duba ki ga yadda nake. Raɗa ta masa a kunne. Ya kwashe da dariya ya ce ya fasa zuwa baran, kawai su tafi ɗaki. Baki isa ba wallahi Shatu, dole sai ya je bara ya nemo mana abin da za mu ci. Tun kafin ki zo gidan nan da baran muke ci muke sha. Na lura tun da kika zo gaba ɗaya baya jin magana ta sai taki. Wani irin shu'umin kallo Hassan ya fara yi wa Gwaggo. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.